'Ya'yansa mata ne, shi kuma baya so ya aurar da 'ya'yansa mata ga mutanen Ainu Madi. Sai ya ce gaskiya ne wannan, haka yake. Sai ya ce to kowace daga cikinsu za ta auri mijin da ya dace da ita, zai zo ya aure ta, ce ya ƙyale kai ya tashi hankalinsa, duk za su yi aure, za su samu zuriya. Sai ya ce gaskiya ne. Sai ya ce wannan tabbas gaskiya ne, haka yake, kuma zan faɗa masa. Ya yi wannan maganganu. Sai ya ce to ai kai ma kana da taka buƙatar a ranka. Sai ya ce gaskiya ne shehu. Sai ya ce kana da tunanin ya za ku ƙare da shi, ai shehin ka ne. Sai ya ce gaskiya ne, wannan shine damuwa ta da ta rage. Sai ya ce za ku ƙare da shi lafiya, zamana ce. Kuma shi Shehu Muhammadu Habibu nan ba wai sanin wayannan abubuwan ne bai ba, koro shi ya zo su haɗu da shi kawai dan ya gan shi, saboda me? Babban sahabi ne na Shehu Tijjani. Kuma shi da kansa sai da ya furucin cewa tunda Shehu Ali Harazimi ya rasu, shi Shehu Tijjani ya maye gurbinsa da shi a ƙadamin walittaka. Shi ya maye gurbin Shehu Aliyu Harazimi, shi ya zama babban halifan Shehu Tijjani. Illa iyaka ya kasance malamati ne, kamar koyayyen mutum, amma ma'arufi ne sananne a cikin sahabban Shehu. Kuma yana daga cikin abin da yake faɗa, yana godewa, ce shekara ta 16 ina yin hamsu salawata a jam'i, kuma dukkansu a bayan Shehu Tijjani, ba wadda na bari ban yi na yi ta ni kaɗai. Haka ya faɗa. Kaga ko ya lazarci Shehu, ko tafiya Shehu yake na yana raka shi. Ma'ana Shehu Tijjani yana son sa matuƙar soyayya, kamar yadda aka bayyana ƙwarai, ko tafiya zai yana